Yan midiya, da Allah za ku ɗan yi haƙuri sai mun gyara sai ku koma. Yan midiya.
An fara ba.
وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Da Allah a zauna, dan Allah a zauna. Shi yana cewa a zauna, waɗannan na nan gaba gaban ku zauna da Allah.
Maulana Sheikh Muhammad Hafiz da dukkan masu taimaka masa cikin hidiman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, muna gaisuwa tare da dukkan girmamawa. Babu shakka an cika zukatanmu da farin ciki, kuma wani wasu shu'ur guda biyu suna ta sun cika mun zuciya. Don haka ina son, ka san an ce idan nafasal masduru yabra ko? To ina son in fara nafafin su tukuna a farko. Na farko, wato ina so in ce mana dukanmu muna cikin rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan al'ummar tawa tana cikin rahma, tana cikin jin kan Allah. Muna sa ran yanda muka haɗu a nan ɗin nan, Allah duka za mu haɗu cikin aljanna, duka za mu haɗu fi hadratil habibil Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da sai di Nura yake karanta diwani, ina ganin 'yan uwa suna cikin nishaɗi da jin daɗi da shauƙi da zauƙi, ba don komai ba sai dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ba hadisin da yake ta kewayawa a cikin zuciyata sai kai waɗannan, wallahi idan kana neman inda ma'anan ana inda zanni abdi bi yake, to ka zo ka sami waɗannan. Ba su da wani zato da fata da Allah sai rahamarsa da jin kansa. Shi kuma Allah yanda ake zatonsa nan ake samunsa. Kowa ya san duk wanda yake wajen nan. Shine shi'ur na biyu. Bara wasu da aka yi wasu maganganu wanda haka suka zo dai, a yafe mana kuma da yadda suka zo ɗin. Sai wasu suke cewa ai yanzu kuma baɗi kaman za a kori mutane, ba za su zo ba, dan abin da ke kawo su shine wancan abin. Sai ga bana ba wancan abin kuma an ƙara cika, ya nuna fiye da ma daɗin. Saboda haka ya nuna abin da ke kawo su Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma ina masu zaton waɗannan mutanen lamarinsu wasa ne? Ina masu zaton wasa ke kawo waɗannan fuskokin na mutanen aljanna? To su zo su tabbatar da saɓanin zatonsu. Wallahi Annabi Muhammad yake kawo su. Wallahi soyayyen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake tattaro su irin wannan tattarowa. Da haka mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da yasa babu dalilin da muke haɗuwa sai dalilin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun san kuma irin baiwar da Allah subhanahu wa ta'ala yake wa waɗanda suka taru domin murna da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da fira cikin janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na rasa, Allah ya sani, na zo da niyya in na sami daman jawabi kuma Kuma jam'iyyar ta haɗu a ciki, to na so a ce mun yi magana cikin wani abu daban. Amma da aka ba Saidi Nura mai diwani ya fara karanto mana a baifin sara, sai wani shi'ur ya zo min, ya ce waɗannan matasan duk da yake za ka ga wasunsu ma suna rerawa tare da shi, wasunsu kuma daɗin yana shiga zuciyansu saboda karatun daga zuciya yake fitowa, yaren soyayya ne, baya buƙatan iya larabci don a ji shi ko dan bayani da karatun, bayanin karatun. In ana bayani ba komai, in ana bayani da baki, karka ɗauka zai fi tasiri a zuciya fiye da idan ana yi, wato dan an gane da ƙwaƙwalwa, fiye da idan daga zuciya yake fita zuwa zuciya. To lallai wannan diwanin yana fitowa daga zuciya yana tafiya zukata. To amma duk da haka zai zama ƙari ƙari idan ya zama mutum ya san ma'anan abin da yake karantawa. Masana suna cewa, to fa muya kenan, wai idan kana sallah saboda munajati kake yi da Allah, to abin da ake so ka manta da kowa, a ka zama wa gibta anil maknuni wal kauni ɗin nan, ka zama kai kanka ka manta da kanka babu, saboda munajati da Allah. Amma idan ba za ka iya ba, to mafi ƙarancin makami ka riƙa tadabburin ma'anonan abin da kake karantawa. Kana karanta alhamdulillahi rabbil alamin, kana tadabburin ma'anonan alhamdulillahi rabbil alamin, wato kana riskan ma'anonan, kana tunani ciki. To kaga ba za ka riski ma'anona kai tunani ciki ba gwargwado sai ka san ma'anan, ko ba haka ba? Sai ka san ma'anan. To akan wannan mahaya nake fatan a bar ni mu yi amfani da wannan daman mu riƙa karantowa muna fassara, fassaran baki kawai. Shi ma fassaran bakin ya fi ƙarfi na, ba ƙaramin aiki ba ne. Ko falaltu shafatal mu'tadina wa qala ma uhaddidu azhanan li idraki maqsadi. A da haka fassarar bakin ma ban isa ba, amma dai zan yi jagwalgwalo, to kuma a ci da haƙuri. Ina gani idan aka riƙe fassarar wannan kuma zai taimake mu, domin yaro idan bai iya rubutu ba aka sa shi rubutu, me ake yi? Ba tracing ba? Sai a ɗan yi mashi ɗigo-ɗigo, sai ya je sai ya sami alƙalami sai ya riƙa bi. To mafi sauƙin abin da za mu yi in za mu yi magana cikin janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai mu zo mu sami maganan Sayyidina Rasulullahi, maganan Shehu radiyallahu anhu cikin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai mu maimaita, mun huta. Ko kuma sannan za ka ga dama in zai bin ma sai ka ga abin da ya bi din ba zai iya bi da kyau ba, ba za ka ga hannun shi ya iya samu ya bi yanda ya kamata ba. Ko to ku ɗauki abin a wannan babin. Diwanin Sairul Qalbi bil Mustafa al-Hibbi ila Hadaratir Rabbi, kamar yadda muka sani, shi ne diwani na ƙarshe na Shehu radiyallahu anhu. Ya ƙunshi ƙasidu. Mun saba wannan magana, da haka ba zan tsaya in tsawaita magana akan wannan ba, waɗanda mafi yawansu sun ƙunshi hulasar rayuwar Shehu radiyallahu anhu a matsayinsa na shehun musulunci na duniya. Watan in kana son Shehu radiyallahu anhu, kamar yadda Maulana Shehul Islam Sharif Ibrahim Salih Husaini radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda ya kara tsawaita rayuwarsa cikin lafiya da aminci, yake cewa Shehu radiyallahu anhu ya zo ya sami halitta yana da irin kamar in ni ne za a yi magana kai na ce ciki na akwai zance, wato akwai magana, akwai abin da yake so ya isar wa halittar, amma sai ya ga Mafi yawansu ko kamar yadda shehin ya faɗa, sai ce sai ya ga mutanen auɗiyansu ba su kai su ƙunshi su karɓi maganar ba, ba su kai karɓan saƙon ba, ƙwareninsu ba su kai a zuba masu wannan abin da shehun yake ɗauke da shi ba. Sai shehu, sai Maulana radiyallahu anhu ya ce sai shehu ya je ya ƙunsar da wannan ma'anonin cikin diwaninsa, ya ɓoɓɓoye su a cikin diwani, alabashi idan aka sami hadiru ya zo, sai ya ɗaga jidar ɗin a lokacin da ya dace, sai 'ya'yan ko jikokin su ɗibi kanzun su gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya so su ɗiba. Don haka kowane baiti na diwani, kowace ƙasida ta diwani tana ƙunshe da wani ma'ana cikin ma'anonin shehu radiyallahu anhu. Amma ɗauko wannan ma'anan da sanin sa, to sai yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya so, da wanda Allah ya so ma, da yanda Allah ya so. To gaskiya sairul qalbi, kamar yadda muka ce a Shehu radiyallahu anhu, dan in ka kalli irin su Nurul Haqqi, ko kafin shi ka kalli Manasiku, kaga irin yadda aka kunsar da wasu manyan maganganu. To yadda Nurul Haƙƙin nan take, haka sairul kalbin yake, illa an yi sairul kalbi ne a wani mahayaɗi, sai ka ji shi daidai ni da kai, wato kamar a ce an sirka maka ne aka baka abin da ke cikin can. Radiyallahu anhu wa arda. Da haka tafiya ce zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shehu radiyallahu anhu a wannan kasidar ta farko yana cewa: a taifun sara am anna rakbiya yammama mawatin khairin nasi lissairi sammama. Yace shin irin abin nan da ke zuwa a mafarki ne ka gan shi gashi idon ka biyu ko bacci kake yi, irin mafarkin nan ne nake yi, shine ya zo mun cikin dare, zuwan dare. Wata aka ce kwai shine abin da yake zuwa. Ina yawan gaya ba mutane, shi mafarki kamar yadda ka sani, komin tsawonsa, komin tsawon mafarki, sakan ɗaya, biyu, uku ne. Shi yasa ake kiran shi taif, yana zuwa wato ɗan ƙaramin lokaci ne. Asalin shi daga ta'ifu ne, sai aka kira shi taifu saboda ƙaranci da ɗaya a bacci ɗaya sai a karanta Sahihul Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibnu Majah. Kuma sannan duka wannan wallahi a sakan 9 aka yi, dan mafarki baya wuce sakan 9. Kuma a hakan aka yi cikin sakan 9, kuma wallahi an yi karatun. Kuma in suka tashi, gwargwadon ƙarfin alaƙan zahirinsu da batininsu, gwargwadon istihdarinsu da tamakkuninsu cikin istihdarin duk abin da aka yi karatun nan. Idan ba a yi da kai ba, ka bar wa wanda aka yi da su. Fa idan lam tara hilala fasallim li unasin ra'awhu bil absari. Ko dan haka yan uwa, mafarki da farke yana dawowa ya zama abu ɗaya idan zuciya ta tsarkaka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa: ar-ru'ya salihatu min ar-rajuli salihi juz'un, ko as-sadiqatu, duka dai riwayoyi, juz'un min 46 juz'an min an-nubuwati. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake muhimmanta mafarki, muhimmanta wanda yana idar da sallan asuba, farkon abin da yake magana da sahabbai shine ya juyo ya ce masu: "Waye mafarkin wani abu? Me kuka gani?" Dan ya san ƙarfin rauhaniyar su saboda kusantan su da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Su ma lamarin yana kurara, yana bijira, yana gangara zuwa gare su. Ko fai din manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana gangara zuwa gare su. Saboda haka shi yasa ana rufe shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sayyiduna Anas ibn Malik ne ce ma nafadna turaba an aidina ba'da tafnin nabi sallallahu alaihi wa sallama hatta an karna qulubana, saboda wannan hasken da da yake kwararo masu, dan kwarara ma wani lokaci kirikiri suke gani, kirikiri ana zaune kawai sai muna zaune sai a ga mala'ika, saboda ƙarfin hasken manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ana zaune kawai, saboda ai ka san ƙarfin receiver yake sa ƙananan wayoyi da sauransu da wanda ba dan su aka yi ba, in suna wajen su ma sai su riƙa karɓan saƙon. Ko akwai ainihin wanda shine aka yi dan shi. To amma saboda ƙarfin wannan na'urar na karɓan saƙon, sai ka ga wanda suke gefe ma yana suna ɗan suna kamawa, Allah ya maka albarka, sai ga suna kamawa. Ko saboda haka ana zaune sai ya gama, sai su ga mala'ika. Shi yasa an sai gan shi in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iyali suka zo ya Rasulullahi da abu, sai ce ah, kun gan shi awara aiti kin gan shi, ashe ba zuwan wancan zuwan na Jibrilu na baina ma na hannu julus yayi ba, dan da irin wannan zuwan ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce kin, ba zai ce kin gan shi ba, ko ba zai ce mata ashe kin gan shi ba. Ce wallahi na gan shi ya Rasulullahi, saboda ƙarfin haskenka, saboda ai da kai yake tsaye, ƙarfin haskenka na samu na riska. Ya ce to Jibrilu ne ya ce ma a gaishe ki. Ko wata rana suna zaune kawai ya zo mala'ikan. Ni wannan karatu yana bani watan sahabbai suna ruɗa hankali na a nan wajen, suna tafiya da hankali na. Kamar fa yadda muka san Shehu Hafiz ɗin nan ne, muna zaune sai Shehu Hafiz ya fito ta nan, walillahi masalul ala, kuna ganin shi ya zo ya zauna mai fira da muryan shi da kuka sani da kamanninsa, kila kayan ma kun san ta, kun san ran da aka dinka. Sai ya gama magana ya tashi ya tafi, ya ce kun san wannan wane ne ya zo? Mala'ika wane ne fa, ba Shehu Hafizu ba. Sai kuma duk su yadda, duk sun yadda, shikenan, duk sun yadda, sun ƙaryata saninsu, sun ƙaryata ƙwaƙwalwansu, sun ƙaryata idanunsu, sun gaskata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan makami wani iri ne, wannan makami wani iri ne jama'a. Sun fi san Dihiyatul Kalbi, sun san shi, mutumin su ne, amma sai ya zo mala'ika Jibrilu ya zo a shigar Dihiya, suna ganin Dihiyatu suke kallo, ya gama tambayoyinsa ya tashi ya tafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ba Dihiyatu ba ne, Jibrilu ne. Innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum. Da karkace mun la ya'rifuhu minna ahadun, la ya'rifuhu minna ahadun, maganar Sayyidina Umar ne, saboda wato da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shi ba ne, Dihiyatu ne, sai ya ce to la ya'rifuhu minna ahadun. Wannan imanin sahabbai ne wanda ya kai matuƙa. Mun saba misalai da shi ko na ranar na khutban Hajjatul Wada, da ya tambaye su yau yaushe ne, suka ce wallahi ba mu sani ba, Allahu wa rasuluhu a'lamu. Nan wani gari ne? Suka ce wallahi ba mu sani ba, Allahu wa rasuluhu a'lamu. Wani wata ne muke ciki? Aikin haji ba suka zo sun sani ba, suna tsaye yawmun nahari ne, yawmul hajjil akbar, ko kuma kaulin wani kaulin a Arafa. Amma suka ce a Arafa, suka ce wallahi ba mu sani ba, ba mu sani ba, Allah ne ya sani. Malamai suka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu a nan inda kuke tsayen nan kuna tsaye a Sham ne, sun yadda wallahi. Shikenan wajen ya koma Sham. Da ya ce ba waje kaza ba ne, suka ce eh haka ne ya Rasulullah, ai duk abin da ka faɗa kawai haka ne. Ko? To saboda haka wannan ƙarfin ruhaniya take sa zahiri da batini su zama abu ɗaya, sai farke da bacci su zama abu ɗaya, babu bambanci. Amma dai ala kulli halin nan Shehu radiyallahu anhu yana ma makamin mudarati ya ce a taifun sara. Shin wannan taif din ne da yake ziyartar mutum cikin dare, yake zuwa tare da mafarki, shin shine ya zo? Ayari na ya nufi Gidajen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Watan an ce mawatsin saboda ka san jam'i a Larabci yana farawa da biyu, a da uku. Ko? Amma a wajen malaman Malikiya suka ce da biyu yake farawa. Saboda haka a ƙa'idar Larabci daban, ƙa'idar ilimin addini daban. A ƙa'idar ilimin addini daga biyu jam'i yake farawa. Saboda haka da aka ce mawatsina, saboda waƙanin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama na asali Makka, da waƙanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zaɓa Madina. Mahjaruhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka sun zama duka mawatsin din manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce waƙan shine garin mutum da ya ɗauke shi, kamar a ce mahaifa. Mahaifa, ƙasarka, garinka, mahaifarka. To shin rak ayari na ya nufi mawatsina khairin nasi ne, kuma da gaske ya dage sai ya tafi lissairi sammama, ya ƙudiri aniya, ya himmatu wajen annabin ne zai tafi da gaske? Yace wa hal ya tura anni unihu bi babihi wa amshi bi ta'dibin li Taha musallima. Yace shin kana ganin kuwa wai da gaske ni din ne nake yada zango, nake sauka a ƙofar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, nake sauka a ƙofar gidansa? Wata an ce anaha zai yi anahal ba'ira, watan ya daure abin hawansa, ya kwantar da ita, ya daure, ko a shi kanshi ya sauka dai sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shin ni din ne nake sauka a bakin ƙofar gidan annabi? Hakan ne? Wa amshi bi ta'dibin, ina tafiya da tsananin ladabi. Nan tad'ifi yana dan a tsananta abin ne, wato da tsananin ladabi ina mai sallama ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. ‘Yan uwa, abin da nake so da mu, ko da ƙafafunmu ba su tafiya, ba su taimake mu ba, ƙafafun zukatanmu su riƙa tafiya cikin tafiyan Shehu radiyallahu anhu. Kai ma ka je da wannan tsananin ladabin kai sallama ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ƙarfin himman ka ta kai, zaka ji amsan sallaman ma. Wallahi zaka ji, eh, wallahi zaka ji, zaka ji in himman ka ta kai. Ko baka ji a Zunnunil Misri ba? Ko yace da almajirinsa ya tafi aikin hajji, ya ce ka ce labbaika Allahumma labbaika? Ya ce ina ce. Ya ce ka ji an amsa maka? Ya ce ban ji. Ya ce kai, ba hajji ka je ba, kawai ka je routine ne, ka je exercise. Ka ce labbaikan baka ji Allah ya amsa maka ba, ka ji amsawan Allah ba. Ba fa jin kunni ba, jin ya wuce jin kunni. Ka san jin da ido da hanci da baki da hannu da kafa duk suke zama kunni ko? To shine wannan jin. Wa amshi bi ta'dibin li Taha musallima. Ba akwai wani ɗaya daga cikin salihan bayan Allah a garin nan ba da ya ce da shi ya faru? Sai dai ka ce a'a, shi ɗin bai faɗi gaskiya ba, amma dai ya ce da shi ya faru ko? Da Shehu radiyallahu anhu ya sallama, ka ji ƙarfin decoder ɗin da muke magana ko kamawa ɗin. Ya ce duk da suke wajen sai da suka ji amsa sallama. Ka ji network mai kyau, in ji to ya kamata ka kutso ka riƙa gyara mun Hausa. Masha Allah, ya ce network mai kyau, tsaftataccen network. Unaji aminallahi khazina sirrihi wa mu'ti dhawil faqati kanzan wa magnama. Yace ina ganawa irin ganawa ta sirri, wanda kuma yanzu nan an riga an zo bakin ƙofa. Ka san dama sairul kalbi ne, tafiya ce ko? Shi yasa kullum muna faɗi, sai ka ji a farko ko kasidun da Sayyidi Nura ya karanta mana, astaifun sara am anna rakbiya yammama, sai kasida ta biyu ta bada amsa ko bala inna hadhi ardu Taha Muhammadu, ba taifun bane, na'am, rakbuka yammama ne, bale inna hadhi ardu Taha Muhammadu ko ta amsa wannan kasidar ta farko. Sai ta uku ta koma munajati da ganawan da yace unaji jama'ata wajudan haibatan wa jalala wa absartu min dha bahjatan wa jamala, jamaluka unsun haibatun wa mahabbatun wa anta atammul mursalina kamala. Haka Ko? Ana yi, to ka san in shehu na magana da yana ganawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ganawa ya tafi, to sai kuma a shiga hali. Ana shiga hali sai dumo, sai ya fara dumu'un karakrakin lujaini tubarhinu ala sidqi shauqi bainamal waqtu mawhinu. Haka cewa gashi dai kuma lokacin da za mu juya da jukkuna ya doso, saboda haka hawaye yana kwarara daga idanu. Ana cikin nan kuma sai ka ji kamar irin an fito za an juya, irin mutane suna tambaya daga ina aka fito, sai ka ji yana wa in qultumu hal zurtumul qarma aqiba wa hal athafa zuwara minhu mawahiba faqad kana andan nasi sharqan wa magriban wa qad talama awla al-ghina wal makasiba liman wafadu min til jazirati بينما وفدتم من الأقصى لقيتم متائبا وقد جبتم الأجواء ليلا وفلككم به شابك الملاه تلك السحائب. أقول ملا سرا روحا وكلكلا وحتى ملا أكياسنا والحقائب فيهتز للمعروف يرتاح للندى ويعطي عطاء لا Allah ya raya mu mi ta karatun sairul kalbi har mu sauke a wannan maulidin, alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya raya mu komin yadda muke yi, mu komi ta yi da laƙai laƙai domin Allah ya ta jan rayuwar. Allah ya raya mu haka yi mana wannan alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda Maulana Sheikhul Islam wa Lisanul Faiba radiyallahu anhu, Shehu Tahir radiyallahu anhu, a maulidin Sheikh Bala Mai Yafe ya fassara mana ishiriniya, amma ban ce wai wannan fassarar irin wancan ba, wancan fassarar teku ne, wannan fassarar moɗa ne. Na'am, eh, wancan teku ne, wannan moɗa ne. Kawai dai irin idan haka irin wannan abin, amma ba kaman shi ba kuma. Allah ya ƙara wa shehi rahma da yarda. Wa mu'ti unaji amin Allah. Ce to kuma yanzu ba an fara munajati. Wannan ba wanda ya isa ya shigo nan wajen, balle ya ce ga ya san yadda aka yi. Eh, unaji amin Allah, ina munajati da wanda yake riƙe da sirrin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amintaccen Allah subhanahu wa ta'ala, saboda ƙarfin amincinsa, ƙarfin amincinsa har mafi ƙiyayyen ƙiyayya da shi baya iya inkarin wannan amincin. Har mafi ƙiyayyen ƙiyayya ya yadda Muhammadul Amin ne shi, khazina sirrihi, wanda yake shine taskan ajiyan ma'ajin sirrin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wani abin da yake sirrin Allah ne, to manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya ɗauke shi. Ko? Takillu kilami inda wasfi ilahina fafihi sawa'un mukthirun wa akhu ramzi kadhalika awsaful amini li'annaha ka awsafihi min duni farqin wala maizi. Khazina sirrihi, taskan da ya taskace sirrin Allah subhanahu wa ta'ala, majla asma'ihi wa sifatihi. Wa mu'ti dhawil faqat, kuma wanda suke matalauta ba su da komai, ne ake cewa wanda suke cikin fatara, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo ya ba su. In ba haka ba, Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya shigo da niyyan shahadantar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya fita jabalan min jibalillahi fil iman. In ba manzon Allah ba, wa yake cika zuciya da wannan haske a lahza guda? Ya shigo ba abin da yake ki kaman wannan aljanabu tahir ɗin, ya fita ba abin da yake so. Cikin lahza ɗaya an juya shi daga mafi munin muni zuwa mafi kyau da hasken haske. Wa muti dawil faqati, wanda suka fi kowa talauci na imani, talauci na haske, talauci na zahiri ko talauci na baɗini, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shi yake basu. Ya ce inna ma ana qasimun Wallahu al-mu'ti, wallahu al-mu'ti. Amma Allah subhanahu wataala din ma yana bayarwa ne ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ko shi yasa zaka je ce inni la u'tir rajula wa ghayruhu ahabbu ilayya. Ko ko wa amna'ur rajula ko wa ghayruhu ahabbu ilayya, akiluhu ila imanihi, ma'anan ghayruhu ahabbu ilayya kenan. Shi an bashi imani, wannan an bashi dukiya. U'tir rajula wa ghayruhu ahabbu ilayya. Ko a ba wannan imani kuma ya aikata aikata ai ko sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Aka zo a ganiman Hunain sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mutanen Madina sun dan fara shiga damuwa. Yace ba ku damu ba, za ku zaɓi su mutane su tafi da raƙuma da shanu da komai da komai, wa a ba su fiyana mai ata naqatin wani umana wa safwana hatta sara mimman taqarrabu fa kullun lahu ma libni harbin wa inna ma yughayyiruni man hazzuhu dhal muhabbabu. Yace ku a baku Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma daga nan sai ya fara raba musu din ko sallallahu alaihi wasallama. A wannan kuma a can wajen a Hudaybiya, a can wajen da aka yi sulhul Hudaybiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yanka dabbobinsa suka kare, ko da yake ba su karewa kuma su ba dabbobi bane saboda ababen yankansa sallallahu alaihi wa sallam. Ko ya ɗibi gashin sa mai tsarki sallallahu alaihi wa sallama, aka riƙa raba wa mazaje gwargwadon imaninsu. To haka yake raba wa mutane komai da komai na baiwan Allah subhanahu wa ta'ala. In ya so ma cikin rabon har sai ya ba waɗanda ba mutane ba, ko har ya ba dabbobi da akai har duwatsu. Ina yawan faɗin hadisin Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu wa yuhibbuna ko yuhibbuna wa nuhibbuhu. Yana tafiya da hankalina, yana tafiya da hankalina. Da Allah ku natsu ku fahimci ma'anan wannan baitin. Wai dutsen Uhudu, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yace dutse fa, dutse. Ka san dai Larabawa ma in za su yi tamsi za su kasanta misali da bushewa da ƙeƙashewa, ba da dutse suke ba da misali ba. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace dutsen nan yana son mu, muna son shi, masoyin mu ne, yana son mu dutse. Na haka Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, yace jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, yana son mu muna son shi. Dutse fa jama'a, dutse, saboda isa ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya layyana dutse ya sa masa soyayyansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa muti dhawil faqati kanzan wa magnama, ya ba su taska kuma ya ƙara masu da ƙari akan kansu ɗin. Ko wa ta mala'ak ya sana wal haqa'iba aqulu mala sirran wa ruhan wa kalkalan wa ta mala'ak ya sana wal haqa'iba, ya ba su taska taskatacciya sannan ya ƙara masu a kanta sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Unadihi, yace ina kiransa Taha munhaminna Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kasa wannan wani kira ne na musamman, wani kira ne na musamman, kira na neman agaji, kira na nudba. Shi yasa zaka ji Muhammadan Taha munhaminna Muhammada. Ko an ce munhamina, wato ma'anansa da Muhammad ma'ana ɗaya ne a yaren Siryaniya. A Siryaniyanci, kamar yadda Ibn Ishaq ya faɗa, munhamina ya zo a ɗaya daga cikin sunayen manzon Allah, kamar yadda a yaren Yunan Baraklit ya zo a matsayin sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ataka khadimun sha'ibul fawdi mu'dima radiyallahu anhu wa arda. Yace ga wani khadimin kanan ya zo, wanda har faut ɗinsa irin gashin nan ɗin nan da yake fitowa in an sa rawani, ya yi fari, ya zama fari, wato yana nufin ya yi furfura.
Kuma ba da komai, ba da komai sai kai, sallallahu alaihi wa alihi sallama, da naka. A azkuru hali am kafaka? Yace in faɗi halin da nake ciki ne, ko saninka da shi sanin farko ɗin nan ya wadatar? Wata alamu hajatil ubaidi jami'iha ko arani stalamtul kulla min khairi maslami. Ko sanin farkon nan ya wadatar, ba sai na faɗa ba ya Rasulullah? A azkuru hali, in faɗa abin da nake ciki ne, an kafaka? Fa inna ma takarramta li min qablu ma kunta mulzama. Yace ai jiya kayi, shekaran jiya kayi, saboda yau ma kai zaka ci gaba da yi, ai kafin in zo ma kayi. Saboda haka kuma ba wanda ya ba tilas aka yi maka ba ya Rasulullah, tsabar karanci ce taka, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Makarimu ahlil judi fika tajamma'at faqad ishta askhan nasi bal dumta akrama. Yace karamci da baiwa da kyauta da kyautatawa na masu baiwa da bayarwa gaba ɗaya ta tattara a cikinka. Ina yawan faɗi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk mai bayarwa yana bada abin da yake da shi ne. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bada abin da yake da shi kuma baya karewa. Ya bada kansa sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wani irin kyauta ne wannan? Kai ya ƙara har a cikin babu ya bayar. Ko? Da ya zo yana badawa a zafi abin ya ƙare. Wani ya ce, ya Rasulallah, Allah bai ɗaura maka bayarwa ba sai abin da kake da shi. Ya fusata sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wani irin magana wannan? Yana babban sahabi zai ce Allah bai ɗaura min, akwai wani abu ne daban da shi da za a ce Allah bai ɗaura min? Sai da wani ya zo ya ce an fi Rasulullahi wala takhsha min dil arshi iqlala. Ya ce ya Rasulullahi, bayar, bayar, kar ka ji tsoron rashi daga wajen Allah. Fa hasha wa basha sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi yasa zaka ga yanayin bayarwansa. Ina yawan faɗa wa ƴan uwa irin mu'jizozinsa na yawaita abubuwa ɗin nan. Zaka ji an ce aka zo a abincin gidan Jabir aka ci, biredi na nan yanda yake, a ɗan roman akuya yana nan yanda yake, aka ciyar da duk mutanen Handak, mutum wajen kusan 2000, kowa ya ci. Shi wannan naman yana nan yanda yake bai ragu ba, biredi yana nan yanda yake bai ragu ba, khubz. To daga ina ka bayar? Daga wani waje daban. Ka san ba wannan aka bada ba ko? Wani ne daban aka bayar. Shi wannan yana nan yanda yake. Haka wannan nonon na Abu Huraira na hadisin Abahirin ko ba haka ya zo ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ya kawo aka dan fito da ɗan ƙwaryen nonon, ya ce je ka yi yaushe ka kira duk mutanen Ahlus Siffa. Aka kira su gaba ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to Abu Huraira ga yunwa ya kama shi, duk dai mun san hadisin, kowa ya sani, hadisi ne a Bukhari da Muslim. Ya ce to rabbasu. Abu Huraira yana bi yana kallon nono, yanzu wannan nonon ne za a ce wai abin da sha ɗaya zan iya shanyewa, a ce wai ba ni kaɗai zan sha ba, har a ce a taro waɗannan, sannan kuma a fara cewa ko a ce in fara sha. Amma dai bayan da zai yi da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. A haka ya riƙa bin su yana bayarwa suna sha, kowa sai ya ƙoshi. Kwano ɗaya aka gama aka iso kan shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce saura ni da kai. Ya ce haka ne ya Rasulallah. Ya ce to sha. Ya sha. Ya ce ƙara. Ya ƙara. Ya ce ƙara. Ya ƙara. Ya ce ƙara. Ya ce wallahi ya Rasulullahi ba waje a cikin. Nono na nan yanda yake, ba abin da ya rage shi, yana nan yanda aka fito da shi daga cikin gida. Kaga me aka ba su kenan? Me aka ba su kenan? A waje na da kai sunan abin da aka ba su daga babu.
Ko ba haka ba? Babu ne aka mayar da shi samuwa aka ba su. Ko ba haka ba? Shi nono yana nan aika an dai gane ai. Ko? Sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shi kuma sallallahu alaihi wasallam sai ya sha wanda aka kawo din, ya karɓa ya shi. Su kuma ya ba su daga inda ya ba su. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To haka duka waɗannan mu'jizozin irin wannan dukansu in ka bi su haka zaka ga suna yi. Ko Jabir ibn Abdullahi da za a biya bashin dabino na Yahudawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da su su rage. Su ƙara mashi lokaci suka ki. Aka yi aka yi su ƙara lokaci, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu je wajen dabino. Aka shiga ciki. Aka shiga ciki. Aka tsaya aka ce to a auna musu. Aka auna masa adadin buhunan su 10, aka ɗaure dabino na nan yanda yake. Su kuma ga buhunan sun cika da dabino. To saboda haka daga ina aka ba su Allah ne masani. Daga taskar Allah mare karewa, wacce ni a wajena ni da kai sunan shi babu, a wajen wanda yake karɓowa daga wajen Allah to babu babu, dan babu ma samuwa ne. Shi yasa wasu falasifa suke cewa wai har babu. To kada mu shiga nan wajen. Saboda haka makarimu ahlil judi fika tajamma'a, duk wani karamci na mai karamci ya tattare a cikin ka ya Rasulullah. Faqad ishta askhan nasi bal dumta akrama, ka rayu mafi kyauta na mutane gaba ɗaya, babu irinka. Kada a ji an ce ka rayu a ɗauka a'a wai ka daina kyautan ne a wancan zamanin ne kai kyautan a wancan lokacin, yanzu ba ka yi. Shehu ya ce bal dumta, bal dumta, faqad ishta bal dumta, har yanzu kana bayarwa, zaka dawwama kana bayarwa kuma har abada, har a lahira sai ka bayar. Ai shi lokaci ma wannan kawai duk a wajen mu ne ni da kai. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lamarin sa ba maganar wai lokaci ake yi ba. Ka san mutane suka ce manzo Allah jayayyar mu da abokan mu ko da ƴan uwan mu, ƴan uwan mu ne, iya fahimtar su kenan. Zalika mablaghuhum min al-ilm. Su ce ai in an ce manzo Allah yana nan ko kaza su ta gardama. Su miskinai ne. Su ma'aunin da suke kallon lokaci da shi ƙaramin ma'auni ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake zaune a waje ɗaya yana cewa ga kanan a aljanna, duk an gama magana ma aljannan ma ga ta nan, ga ka a ciki. Kai kake da damuwa da wani jiya yau an jima gobe jibi gata baɗi, kai ne a wajenka kake da wannan. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ana zaune da yau da goben da jibin da baɗin da shekara 1000 ma zuwa, duk ya mai da su yanzu. Har da lahiran ma, ko har lahiran ma ya riƙa cewa daga kana a aljanna, ga kanan kana kaza a aljanna. Inni dakhaltu aljannata fasamitu khashfan alayka amami akhbirni bi arja amalin ta'maluhu. Ko ya dawo aljannan ya kawo ta duniya, ya miƙa hannu zai ɗauko inabin cikinta. Ba dai shi kenan ba, da wurin da zamanin duk sun koma yanzu. Al'anul ilahi. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ce dama akrama, wanda bai sani ba ne dai zai tsaya yana neman, yana shiga cikin rudani, amma iyakan fahimtansa ne, iyakan fahimtansa ne, sai a yi masa uzuri. Dan adam ba zai wuce fahimtansa ba. Waji'tuka abdan dari'an mutashabbithan fa aulil iltifatan khadiman ja'a mugrama. Ya kamata ma dai a tsaya haka nan. Fa aulil iltifatan khadiman ja'a mugrama. Yace to gani nan na zo maka bawa, bawa, bawan da ba ranan ‘yancinsa. Idan staujabal khuddamu itqan mu'ajjalan lada shaibi ahju anna itqi tahattama. A na zo maka bawa, ina mai ƙanƙan da kai, ina mai Ɗamfarewa a janabinka ya Rasulallah. Abin da nake nema kawai wani waiwaye, wani waiwaye naka nake nema. Mun san waiwayen manzan Allah ko? Waiwayen manzan Allah wanda yake cewa idan tafata hadi ilayya fa inna ma yughatti zalami nuruhu wal haqa'iqu. Ko? Quran jintifatan minhu tabdul khawariqu ko? Idan tafata hadi ilayya fa inna ma yughatti zalami nuruhu wal haqa'iqu. Irin wannan iltifatin, wannan waiwayen da take ɗauke wanda aka waiwayo ta mai da shi cikin wanda ya waiwaya. Khadiman, ina mai hidima gare ka ya Rasulallah. Ja'a mukraman, nazo ina mai cike da soyayya da ƙauna da bege naka ya Rasulallah. To zan ɗan ƙara sauri kaɗan mu fassara baiti biyar kawai da sauri insha Allah don mu sami kaman 10. Muhibban, nazo ina cike da soyayya, fakiran, matalauci zuwa ga baiwanka, sa'ilan, almajiri mabaraci, shine sa'ilan mai bara ko lisa'ili wal mahrum ko mabaraci, dan bara a cikin gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam isa ne. Ja'a sha'iran, kuma yau ya zo yana mai kirari gare ka ya Rasulallah, yana mai yabo gare ka, yana kirari. Ya jubul fayafi, yana keta dazuzzuka. Haza shaiban wa Makhrama, kuma ga yanan tsufa da furfura duk sun kama shi, radiyallahu anhu wa arda. Amma anan sai Shehu radiyallahu anhu ya ce ba zan yi sauri, zan yi za mu yi sauri, amma abinu bashin haza ɗin nan, haza ko ba na lahu ba, haza fa innaka khairun nasi min khairi ummatin ila khairi maulan qad da'auta mu'ammima. Yace ya Rasulullahi, domin kai ne mafi alkhairin mutane, kuma Allah ya kawo ka daga cikin mafi alkhairin al'umma, kuma kana kira zuwa ga mafi alkhairin shugaba subhanahu wa ta'ala, kuma kana kiran kowa da kowa, baka rage komai ba cikin abin da kake kira. Shi ma nan wajen akwai abin tsayawa, amma dai an yi alkawari. Fasuttal wara abdal ilahi shafi'ana, yace saboda haka sai ya zama ka zama ka shugabanci dukkan halitta ko dukkan mutane, kuma shugabanci kana bawa, dan kar a ce ai kai ka zama wani abu ba bawa ba, a'a, fa ma waladar rahmanu ko ma waladar rahmanu fa huwa ubaiduhu, fajalla ilahi laysa shay'un kamithlihi, fajalla ilahi laysa shay'un kamithlihi, fasuntal wara abdal ilahi. Duk wato kuma nan ana gaya mana siyada gaba ɗaya tana tattara cikin ƙasƙantar da kai ne, tana tattara cikin ubuda ne. Shi yasa mafi kusancin bawa ga Allah subhanahu wata'ala lokacin da ya fi ƙasƙantarwa, ko lokacin da ya fi fasjud waqtari, gwargwadon yadda yake ƙara ƙasa, gwargwadon yadda yake ƙara samun siyada. Suna cewa wai ko shuka ne wacce aka haƙa ƙasa, aka fi haƙa ƙasa rami, ta fi shigewa ƙasa, to in ta fito ta fi tafiya sama, ko saɓanin wanda aka jefa ta. Saboda haka siyada tana nan tattare da ubuda, suna nan a haɗe. Abdal ilahi shafi'ana, mai cetonmu, liwala hamdi fi kaffaika a'la wa a'zama, tutan godiya kamar yadda ya faɗi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to yana nan a hannayenka, yana mai girma saboda ya shiga hannunka, ya sami girma don ya shiga hannunka, ya sami ɗaukaka da shigan shi hannunka.
Bizillika ya'wil anbiya wa kulluhum yaraka aban lil kulli awfa wa arhama. Yace ai cikin inuwanka har manzanni suke laɓewa, har manzanni cikin inuwanka suke tafiya su laɓe, kuma dukansu sun yadda kai ne baban kowa da kowa. Ka sa akwai wanda su a larabci kan abin da suka sani zahiri, ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya. Suna ga aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baban Annabi Isa, sai su ruɗe. Abin da basu gane ba, wallahi tallahi baban ma'ana suke ake nufi, baban ruhi ake nufi, ba baban jiki ba. Baban tafiyan arifai, tafiyan masana Allah, ba maganan jiki ake yi ba, an wuce wannan wajen da yawa. Baban ma'ana ake nufi, baban haƙa'iq ake nufi. A yaraka abal lil kulli, yana ganin ka watan asalin hasken su gaba ɗaya, suna ganin ka kai ne masdarin hasken su su duka. Aufa, kuma ka cika wa kowa abin da yake nema, ba wanda ka rage wani abu a cikin sikelinsa. Wa arhama, kuma ka fi kowa jin kai, gaba ɗaya tausayi da jin kai yana wajenka. Ya ce to isa irin wannan da alfarma, ko da alfarma, alfarma ita ce ake kiwa alfarma, irin ka san a ce wane yana da alfarma ko, to alfarma irin wannan taka wajen Allah, wacce ta ishi manzanni da annabawa suka shiga suna walwala a cikinta, ai ba za ta zama ta takura ga khadiminka ba ya Rasulallah. Suna kai kuwa mu ma mu kaddara wallahi, kuma na san haka ne, ba kaddarawa ba ne, dukanku kun san cewa ba ku da wani aiki ko wani abu da zai kai ku wani waje in ba alfarmar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To dukan mu Musa a zuciyarmu fajahun ka hadha lam yadiq an khadimihi. Zaka je lahira ne ka ci arzikin Annabi Muhammad, ba ruwanka da aikinka. Shi aiki ana yin shi ne dan an ce ai,